Da cewa koci Michael Carrick zai zama kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na dindindin a kakar wasa mai zuwa bayan wata ganawa mai kyau da hukumar gudanarwar Manchester United a yau. Ana sa ran koci Carrick zai sanya hannu kan kwantiragin shekaru 3 tare da zaɓin ƙarin shekara guda wanda zai kai kuɗin albashi fan miliyan 16 gami da ƙari. An ce 'yan wasan Manchester United da ma'aikatan ƙungiyar suna matuƙar farin ciki da Carrick, wanda hakan ya hanzarta yanke shawarar amincewa da mayar da shi kocin dindindin. A nan ma dai an tabbatar da cewa ɗan wasa Dominik Szoboszlai ya amince da tayin sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har zuwa Yunin shekarar 2031. An rawaito cewa Liverpool ta hanzarta tattaunawa domin biyan buƙatun ɗan wasan na ƙasar Hungary da kuma kawar da sha'awar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take yi a kansa, waɗanda ke sha'awar siyan ɗan wasan a cikin gaggawa. An bayyana cewa ɗan wasa Szoboszlai, wanda a baya ya ce burinsa shine ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa wata rana, yanzu ya amince ya ci gaba da zama a Anfield. Zai sanya hannu kan sabuwar yarjejeniyar kwantiragin shekaru 3 a cikin kwanaki masu zuwa bayan da ƙungiyar Tare ta biya buƙatun neman albashinsa na biyansa fan 300,000 a kowane mako gami da ƙarin kuɗi domin kawar da masu neman sa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta bayyana a matsayin sahun gaba a fafutukar masu neman siyan ɗan wasa Anthony Gordon, kuma yanzu tana jan ragamar zawarcin ɗan wasan a gaban ƙungiyoyin Liverpool da Manchester United. Ƙungiyar ta Gunners na shirin kammala yarjejeniya akan biyan euro miliyan 75 domin siyan ɗan wasan gaban na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Sai dai majiyoyi da ke kusa da ƙungiyar Newcastle United sun ce ƙungiyar suna son kuɗin da ya kai kusan fan miliyan 125, adadin kuɗin da suka karɓa suka siyar da Alexander Isak zuwa Liverpool. Ko yaya dai, an bayyana cewa Arsenal na son biyan kuɗin siyan ɗan wasan gaban na gefe yayin da take neman siyan ɗan wasa Gordon a matsayin magajin Gabriel Jesus, wanda zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Tuni aka fitar da jerin masu tsaron raga mafi ɗaukar albashi a gasar Premier League ta ƙasar Ingila a kakar wasan shekarar 2025 zuwa 2026 a albashin mako-mako. Mai tsaron raga na 10 shine Dean Henderson na Crystal Palace, yana ɗaukar albashin fan 100,000. Daga na tara zuwa na bakwai akwai Andre Onana na Manchester United, yana ɗaukar albashin fan 120,000. Akwai Aaron Ramsdale na Newcastle United, yana ɗaukar albashin fan 120,000. Akwai Alphonse Areola na West Ham United, yana ɗaukar albashin fan 120,000. Mai tsaron raga na shida shine Jordan Pickford na Everton, yana ɗaukar albashin fan 125,000. Mai tsaron raga na biyar shine Bernd Leno na Fulham United, yana ɗaukar albashin fan 130,000. Daga na huɗu zuwa na biyu su ne jerin masu tsaron raga wanda suke ɗaukar albashi daidai. Akwai Emiliano Martinez na Aston Villa, yana ɗaukar albashin fan 150,000. Akwai Alisson Becker na Liverpool, yana ɗaukar albashin fan 150,000. Akwai David Raya na Arsenal, yana ɗaukar albashin fan 150,000. Mai tsaron raga lamba ɗaya mafi ɗaukar albashi a gasar Premier League ta ƙasar Ingila shine Gianluigi Donnarumma na inda yake ɗaukar albashin fan 250,000 a kowane mako. Wani labari ya tabbatar da cewa ana kyautata zaton cewa Manchester United za ta samu kasafin kuɗin da za ta iya kashewa kimanin euro miliyan 200 domin ta sayi 'yan wasan tsakiya a kasuwar bazara mai zuwa, in ji ɗan jarida Edu. Tuni aka tabbatar da Manchester United ta yi tattaunawa ta sirri da wakilan 'yan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, Bruno Guimaraes da Sandro Tonali. A tsakanin waɗannan 'yan wasan wanda zai fi samuwa cikin sauƙi, Manchester United za ta mayar da hankalinta domin ɗaukar sa, in ji jaridar Diario AS.